A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida Kitabul Akdari, darasi na 3. A darasin da ya gabata mun rabu akan za mu haɗu a sabon darasi cikin taimakon Allah, to Allah ya tabbatar mana. A wancan darasi mun yi magana akan abin da ya shafi kwaɗaitar da mukallafi da shi Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yake yi, da cewa dole ne a gare shi ya kiyaye dokokin Allah, wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya a gurin da aka umarce shi, wa nahaihi, da kuma gurin da aka hane shi, da ma'ana ta yayi ya kuma bari, wanda idan ba a manta ba nake cewa shine asalin gundarin saƙon. Duk wani abu da ake ko ma menene akan wannan ake magana, yi da kuma bari. To waya kifa kawai ya tsaya a haka, kar ya kiyaye dokokin Ubangiji. To yau kuma za mu ɗora a gurin da yake cewa wa yajibu alaihi hifzu lisanihi min alfahsha'i wal munkari wal kalamil qabihi wa aymani talaqi wa intiharil muslimi wa ihanatihi wa sabbihi wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'iyyin. Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa yajibu alaihi, ya zama dole, ba zaɓi kenan a kansa shi mukallafi, har da ni da kai, dama mu mun daɗe da kuma sabon kamu wanda tana iya yiwuwa wasu ma ba su gama tsallakowa ba, amma dai duk da mu ake. Dole ne a gare mu me hifzu lisanihi, ya kame harshensa, min alfahasha'i, daga alfahasha, wal munkari, da abin ki, wal kalamil qabihi, da munanan maganganu, wa aimani talaqi, da rantsuwar saki, wa intiharil musulmi, da cutar da musulmi, wa ihanatihi, da ha'intarsa, wa sabbihi, da zaginsa, wa takwifihi, da tsoratar da shi, fi gairi haƙƙin shar'iyyin, a cikin wani haƙƙin shari'a. Akwai gurare a musulunci da shari'a ta yadda a ɗauki mataki akan mutum. To idan ba wannan ba, to duk abin da aka yi daga cikin waɗannan abubuwa da aka ambata, to ba su halasta ba, an aikata haramun. Kamar yadda za mu ɗauki wasu daga ciki mu nemi ƙarin haske daga ayoyi da kuma hadisai. A iya wannan gaɓar kaɗai ya kawo cewa hifzu lisani min alfahasha ɗaya, wal munkar biyu, wal kalamil qabih uku, wa aimani talaqi huɗu, wa intiharil muslimi biyar, wa ihanatihi shida, wa sabbihi bakwai, wa takwifihi takwas. A iya wannan gaɓar akwai nukuɗoɗi ga su nan har takwas kamar yadda muka gani. To kowace guda idan aka ɗauka aka faɗaɗa, za mu ga cewa babban aiki ne ba ƙarami ba. To amma za mu zaɓi wasu daga ciki mu ga abubuwan da ayoyi da hadisai suka yi magana a kansa. Idan muka ɗauki kalmar kame harshe, muka waiwaici hadisi na 15 a cikin arba'una hadisi, za mu ga an karɓo hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi abin da yake alheri ne ko kuma ya yi shiru. Maganar kama harshe kenan, ba wata hikima da take sama da wannan. Kawai in zaka buɗi baki kai magana, matuƙar abin da zaka faɗa ba alkhairi ba ne ba, To kawai kai shiru. Shikenan ka tsira, ka kama harshen ka cif, ba daɗi ba ragi. Falyaqul khairan aw liyasmut. Shikenan. Idan muka ƙara gaba akan abin da ya shafi alfahsha, kafin mu je maganar hukuncin ita alfahsha ɗin, ya kamata mu fara duba mecece alfahsha. Ita kalmar alfahsha ɗin nan kalmar Larabci ce, aka aro ta aka hausantar da ita, kuma ake amfani da ita a haka. To me take nufi? A bisa fassara ta Ibn Baz yake cewa alfahsha tana nufin miyagun ayyuka da suka haɗa da zina, luwaɗi, shan giya da sauransu. Waɗannan su ne alfahsha. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa wayanha anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kuma yana hani ga alfahsha. Allah yana hani ga zuwa ga waɗancan abubuwan da aka ambata kenan: zina, luwaɗi, maɗigo, shan giya da dangoginsu. Kuma akwai ayoyi masu tarin yawa da suka yi magana akan wannan ƙarar a cikin Alƙur'ani, haka nan ma kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wal munkari, da kuma abin ƙi. Kaga shi ma ya ce hifzu lisanihi min al fahsha'i wal munkar. Kaga yayi daidai da wannan ayar. Ya ce sai kuma Alƙur'ani ya ƙara mana wal bagai, da ƙiyayya, da rarrabe jama'a, raba kan jama'a, haddasa gaba. Allah ya hana. Ya ce yana yi muku gargaɗi, ya izikum la'allakum tazakkarun, ko kwa faɗaka. Abinda Alƙur'ani ya ce kenan dangane da alfahsha da munkar. Sannan sai rantsuwar saki. Me ake nufi da rantsuwar saki? Cewa mutum ya ce ya rantse idan matarsa ta aikata kaza ya sake ta. Musulunci ya haramta wannan, saboda da zarar ta aikata ta zama sakakkiya. Duk da cewa akwai ra'ayoyi na malamai mabambanta, amma dai a mazhabar Malikiya wannan shine abin da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya kawo kuma ake amfani da shi sama da shekaru ɗaruruwa. To idan muka ɗauki ita kuma kanta rantsuwar, ita kanta rantsuwar ai ba a bar so bace. Cewa ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Sun riƙi rantsuwoyinsu a matsayin garkuwa, sai suka taushe daga tafarkin Allah. Lalle su abin da suka kasance suna aikatawa ya munana. Su wane ne? Munafukai. Su ne waɗanda Allah ya ce fi darkil asfali minan nar. Idan mutum zai faɗi, in har gaskiya zaka faɗa, me sai ka rantse? Sai dai idan ta kama. Akwai gurin da aka ce idan zaka rantse, ka rantse da Allah. Zamu ga Allah da kansa yayi rantsuwa a cikin Alkur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi rantsuwa da Allah. Ko a darasin da ya gabata mun ga wanda manzon Allah ya rantse mana cewa yana yin istighfari yana kuma tuba sama da sau 70 a yini, domin ya nuna mana kima da kuma tabbatar da abin da yake faɗa. To amma yawan rantsuwa ba shi da amfani. Sifa ce ta muminai. Su ne waɗanda duk abin da za su yi harshen su kawai suka ɗauka shi ne garkuwa. Duk abin da ake kawai ai sun iya magana, kawai in ka zo za su faɗa maka, sun iya kalami ko ma yaya ne, rantse-rantse, billahi lazi kaza kaza kaza, babu. Idan ka faɗi gaskiya ya rage na wanda ka faɗa, kai ka sauke nauyinka, ko yayi aiki da ita ko kar yayi. Baka da ma wata gaskiyar da ta haura Alƙur'ani, to kuma ga Alƙur'ani na. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi rantsuwa. Sannan za mu ɗauki ha'inci, cutarwa. Bai halasta ka cutar da musulmi ba ta kowace fuska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na 32 cikin arba'un hadisi yana cewa la dirran wala diraran, babu cuta babu cutarwa, da ma'ana ta kada ka cuci wani kuma kai ma kar ka bari a cuce ka. Idan aka ce kar ka bari a cuce ka, ba yana nufin ka cire riga a gwada kwanji ba. Kafar da za ta buɗe cutar ka toshe ta. Alal misali, Ta fuskacin abin da ya shafi kasuwanci, wasu lokutan wani yanayin su masu kasuwanci ne suke buɗe hanyar da za a cuce su ta hanyar rashin sauke nauyin waɗanda suke musu aiki. Amma idan ka sauke wa mutum haƙƙinsa, idan za ka ɗauki mutum aiki, za ka yi la'akari da kuɗin transportation, kuɗin abinci da sauran larurori. Idan har ka sauke masa wannan da ɗan rarar abin da za a iya adanawa don gaba, saboda shekaru idan suka ƙare a waiwaice su a yi amfani da su, ma'ana idan suka yi rauni kenan suka yi yawa. To idan ka yi wannan, da wahala ka ga mutum ya ha'ince ka. Amma mutum zai ci abincin ₦1000 misali a yini, sai ka zo ka ce kuɗin abincinsa ₦300. To a ina zai nemo wannan ₦700 tunda a nan zai yi ni bai je ko ina ba? Kaga dole a cikin wannan kantin zai yi. Akwai abubuwa da dama da yake shi wani lokacin mai sana'ar shi yake buɗe ƙofar da za a zalunce shi. Amma idan za ka yi hulɗa da mutum, alal misali kana sayar da kaya, sai ka ce to ga kayan nan na baka shi akan kaza, ka je ka sayar da shi kaza, kamashin ka kaza. Ga kamfaninnika nan, abin da yake ban mamaki ba adadi daga nesa, ko harkar wayan nan da kake kallo, ai akan commission ake amfani. Kai idan ka sayar da kati misali, kana da 10% na cikin ɗarin abin da aka sayar. Idan ka sayar da shi ₦100, to kana da ₦10. Shikenan. Kuma dama wannan a al'adance ma tun da Bature ma ya zo ƙasar Hausa ya samu wannan. To wannan kenan, ladiran wala dirara, kada ka cuta kuma kada ka buɗe ƙofar da za a cuce ka. Dangane da abin da ya shafi ha'inci kenan, ha'inci nau'i ne na cuta. Akwai kuma wulaƙanta musulmi, shi ma ya zo a hadisi na 35 wanda aka karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi hasbi imri'in min sharri an yi haƙira akahu muslimin, kulli muslimin alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Muslimu ne ya ruwaito hadisin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mutum sharri ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Ya ishe ka sharri, babu sharrin da ya kai wannan. Kuma idan muka koma wancan hadisi, muflis yawmal qiyama man ja'a bis salati waz zakati was siyam, aka ce faqad shatama haza wa shatama haza wa akala mala haza. A ƙarshe me zai faru? Za a kwashe kyakkyawa a biya, idan suka gama karewa a ɗebo nauyin su a jibga masa. Kaga babu taɓewa da tafi wannan. To babu wulaƙancin da ya kai, ba sharri a wajen musulmi irin ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Wannan shine abin da ya zo a ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ka samu dama ta kyarar ɗan uwanka musulmi? Ina ka samu dama ta nuna wa ɗan uwanka musulmi bai isa ba don ba shi da abin hannu, ko bai iya saka riga ba, ko ma ba shi da rigar? Duk abubuwan da kake kallo, ko kuma dan bai fito daga irin gidan da ka fito ba. Ɗan adam akwai abubuwan da yake da zaɓi a kansu, akwai waɗanda ba shi da zaɓi a kansu. Amma kai abin da aka ce wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan, kai cuɗanya da mutane da kyakkyawan hali. Duk mutumin da ya zo, walaqad karamna bani adam, Allah ya fifita ɗan adam akan komai. Saboda haka wannan turbar ake so ka bi. Da zarar ɗan adam ya zo gabanka, to wannan fa ɗan adamu ne, jinsin mu ɗaya da shi, sai ka mutunta wannan mutuntakar tasa. Ita ce kai ma idan ka je gaba za a mutunta taka mutuntakar. Amma abin da yake jawowa ya zama cuɗanya ba daɗi, girman kai da shaiɗan ya zo ya ƙayata wa mutane abubuwa. Idan mutum ya ɗan iya wani abu wanda wani bai iya ba, sai ya ɗauka cewa kamar shi kaɗai ne a duniya. A'a, ka tuna cewa fa kafin ka zo an yi, kuma bayan ka tafi za a yi, kuma a tare da kai ma akwai masu yi, waɗansu ma sun fi ka iyawa. Saboda haka kawai duk abin da ka gani a duniya, dukiya ce, karatu ne, riga ne, kyawun sifa ne, iya magana, ko menene, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka ƙari ya maka akan saura domin waɗanda suka gaza su amfana da kai. Sannan kuma kai kuma ka samu cikakkiyar damar bauta masa. Amma ba wai an ce kai girman kai ba ne ko ka rena wasu ko wani abu da ya kamata. A'a, waɗansu ma suna ganin cewa shi fa duk wanda kaga yana rena wani, to shi ne yake renanni. Babu wani ƙarfi idan ba na Ubangiji ba. Saboda haka ya ishi mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Jinin musulmi ya haramta, dukiyarsa ta haramta a gare ka, hakanan mutuncinsa. Dole ka kare mutuncin ɗan uwanka musulmi kamar yadda zaka kare naka. Yanayi na wasu abubuwa yakan kawo ka ga mutane ba su da aiki banda cin zarafin juna.
To giba fa tana cikin alfasha, tana cikin kaba'ira. Saboda haka wulaƙanta musulmi abu ne mai muni, yana da matuƙar muhimmanci a nisanci wannan, a kiyaye. Gaba ta biyu ta wannan darasi namu na uku shine Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari yake cewa wa yajibu alaihi hifzu basarihi anin nazara ila al-harami wala yahillu lahu an yanzura ila al-muslimi bi nazaratin tu'zihi illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranu. Yace wa yajibu alaihi, dole ne, ba zaɓi akan mukallafi. Wa yajibu alaihi, dole ne a kansa, ba zaɓi wa mukallafi. Hifzu basarihi, ya kame ganinsa. Wannan yana nufin idan zai yi tafiya ya rufe idanunsa? A'a. Hifzu basarihi, ya kama ganinsa. Anin nazara ilal harami, daga kallon haram. Wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi an yanzura ilal muslimi, ya kalli musulmi bi nazaratin tu'zihi, da kallon da zai cutar da shi, illa an yakuna fasikan, sai dai idan wannan musulmin ya zama fasiki. To ya ce to shi kam ba ma kallo ba, fa yajibu hijranu, dole ne a kaurace masa. To sai mu duba hibzu lisani, a hibzu basarihi, can an ce lisanihi min alfasha'i, nan kuma basarihi, idonsa daga me? Daga kallon haramun. A can karatun baya kuma ya ce jami'i jawarihi, dukkan gabansa. So za mu ga kallon haramun. Me ake nufi da kallon haramun? Shine kallon al'aura, kowace iri ce, ta mace ko ta namiji. Za mu gani gaba zai ƙara yin bayani a kai. To duk wannan abin ba yana nufin kai ka zo ka toshe idonka ka zama makaho, ko ka rintse. Kawai abin da ake nufi ka kiyaye. Dole idan mutum ya zo za ka yi hulɗa da shi, mace ko namiji, dole za ka kalli fuskarta. Amma wani irin kallo? Kallo na ka kalle ta ka gane fuskarta saboda cinikayya da kuke yi, ko a'a kallo na sha'awa? Ai wannan abu ne da yake bayyananne, kuma magana ake akan mukallafi wanda nauyin shari'a ya kai kansa. To shi kansa kallon soyayyar, ai an ce ka kura ido a cikin idonsa, ko ta kura ido a cikin idonsa, ko ya kura ido a cikin idonta. Kaga ba wannan aka ce ba, fuska. Ba a ce ka kalli, ka kura ido, ka kafa idonka a cikin nata, babu wannan. Ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana magana da sahabbai sukan sunkuyar da kansu ƙasa, ba sa kallon fuskarsa. Haka wata faɗin shi ma baya haɗa ido da wanda yake magana da shi, fuska ake kallo, saboda kunya, saboda kuma risinawa da girmamawa da mutuntawa. Saboda haka kamata yayi a ce idan mahaifi yana magana da ɗansa, to ɗan yayi ladabi. Daga nan fa aka saki dukkan waɗannan abubuwan, tun daga gida aka saki waɗannan abubuwan. Yaro ne alal misali, ba a ce wai ya haramta ba, a'a, akan duba al'ada da muhalli. Yaro ne ya tashi babu irin magana da baya gaya mahaifinsa da sunan an waye ana jansa jiki. Duk maganar da ya ga dama zai iya yaɓa wa mahaifinsa a yi dariya. To me zai hana idan ya fito ya yaɓa wa kowa? Akwai kalamai, maganganun da suka dace da mahaifi, akwai wanda suka dace da aboki, akwai wanda suka dace da mahaifiya, haka haka haka. To dole a karantar da yaro wannan. Idan ya zo zai magana da na gaba da shi ya ɗan risina, ba a ce wai ya yi masa ruku'u ko sujada ba, ba wannan ba. Akwai risinawa ta musulunci. A duk waɗannan abin suna nan a musulunci. Mu koma mu duba yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya koya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda za su yi magana da shi. Ya ce wala tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ai an ce mana laqad kana lakum uswatun hasanatun fi rasulillah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. So ake rayuwar mu ta zama kwaikwayo da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa. To don haka idan muka koma za mu ga irin waɗannan tarbiyyar muke wa 'ya'yanmu. Idan ɗanka zai yi magana da kai, yana yi cikin ladabi ko a'a gare gatsa yake maka kamar yana yi da sa'ansa? So don haka idan ka nuna masa ya yi magana da kai a matsayin sa'ansa, har karata ya riga ku tafi wajen wasanni da waye da abubuwan da ba wai laifi ba ne, amma akwai hanyar da ya kamata a ce an yi. To idan aka saba wannan hanyar fa, ka ragargaza yaron ne, ka yi spoiling ɗinsa kamar yadda ake ragargaza kwai. In ka ɗauki kwai, ɗanyen kwai, ka sake shi akan dutse, idan ya faɗo me zai faru? Tarwatsewa zai. To haka mutane suke lalata tarbiyyar 'ya'yansu da sunan suna son su ko kuma an waye ko ja jiki.
Akwai yadda ya kamata mu yi, yadda musulunci ya zo da shi idan fa ana son rayuwar musulunci. Akan abin da muke magana kenan. Saboda muna ƙarin haske ne akan tasihu imanihi na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Hibzu lisani, hibzu basarihi, to ya kame gani daga haramun. Sannan ne baya halasta a gare shi ya kalli musulmi da kallon da zai cutar da shi. Akwai kallon da idan ka ƙura wa mutum ido, ko ɗanka ne da ka, akwai abin da ake cewa harara. Haramun ce ka daka wa mutum harara don ya tsorata. Waye saka? Alƙali ne kai? Ba mahukunci ba ne kai. Shi ne aka ce fi gairi haƙƙin shar'iyyin, sai abin da shari'a ta yarda da shi za a yi. To, amma idan ya zama fasiki ne, to shi kam sai a ƙaurace masa. To wannan gabar kalma ɗaya za mu ɗauka, ita ce ta fasiki. Waye fasiki? Shi ma a ƙarin haske da Ibn Baz yake cewa wanda yake bayyana aikata miyagun laifuka irin zina, luwaɗu, shan giya, maɗigo, giba, duk suna ciki. Duk wanda ya zama yana bayyanar da su kuma ya dawwama a kai, to ya zama fasiki, dole a ƙaurace masa. A wani lokaci? Lokacin da yake aikata wannan alfasha. Saboda Bahaushe yana cewa menene? Abokin damo guza. Kuma ma ya zo a hadisi cewa ku duba da wa za ku yi abota. Kuma a wata kalma ta masu hikima ake cewa idan za ka yi tambaya a kan mutum, to ka duba da suwa yake cuɗanya. Waɗannan su ne abokansa. Sannan psychologist ma sun yadda cewa menene group dynamic, abokantaka, common interest ne yake kawo shi. Idan manufofi suka zama ɗaya, za ka ga abokai sa'anni sun taso, amma wane da wane sun fi shaƙuwa, wane da wane sun fi shaƙuwa. To ra'ayinsu ne ya zo ɗaya, shi yasa ta su tafi zuwa ɗaya. Za a ga an haɗa abokai an yi wasanni, amma saboda ra'ayin ya bambanta, wancan da wancan sun kama gabansu. Idan ka tashi za ka yi abota, sai ka duba da waye abokinka. An ce abokin damo guza kamar na faɗa, kuma zama da maɗaukin kanwa shi kan kawo farin kai. Don haka baya halasta ka yi abota da fasiki mashayin giya. Ya fito ya bayyana ƙarar giyar yake sha. Amma idan duk waɗancan laifuffuka da aka ambata, zina, luwaɗu, maɗigo, shan giya da abubuwan da suka da giba, yana yi, amma kai tana ma iya yiwa bai taɓa yi a gabanka ba. Saboda haka kai ba fasiki ba ne a wajenka. An umarce mu ne da mu aiki da zahiri. Allah kaɗai ya san gaibu. Allah shi kaɗai ya san abin da zukata suke ɓoyewa. Idan mutum yana tafiya can wani guri ya je ya harkokinsa, to kai fa a wajenka baka isa ka ce yana yi ba. Ko da an zo maka da labari, sai ka ɗauki lokaci kana lura, kana bibiya. An ce wa in ja'akum fasiqun bina ba in fata bayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Nadama da ita ce wacce ta muflis yawmal qiyama man ja'a bis salati, za a kwashe lada a biya. To idan aka zo aka ce maka ai wane kaza da kaza, sai ka ce oh Allah ya shirya, sai ka shiru. Ba za ka ce eh yana yi ko baya yi ba, baka gani ba. Shi kuma wanda ya yi wannan, za mu zo gaba ta gaba, sunan abin da ya yi giba da kuma annamimanci, ya ɗauko zancen wani. Tana iya yiwa kai ma zai ɗauke ka ya je wajen wancan mutumin ya ce ai wacan nan wancan wanan nan da kake kallo kaza da kaza da kaza, sai ya haɗa rigima a tsakaninku ba tare da kun ga juna ba. Kuma tana iya yiwa kafin wannan gabar ku aminan juna ne. To don haka idan dai ba waɗannan miyagun laifuka mutum yana bayyanar da su ƙarara ba ne kuma ya dawwama a kansu, to bai zama fasiki ba kai a wajenka, sai wanda ya tabbatar da yana yi. Kuma duk waɗannan abubuwa musulunci ya zo da sharuɗan da ake bi a tabbatar da su. Su ma idan aka faɗaɗa bincike za a gani. Mu dai muna magana ne akan mutum ya san waye fasiki, saboda ita kanta kalmar akan yi yawo da ita a gurin da bai dace ba. Sai a cikin Allah gafara fasikin banza, ta ina ka san ya zama fasiki? Mecece shaidarka? Ka taɓa ganinsa yana yi? Idan haka ne an gan shi yana yi, ba labari aka baka ba, ba kuma ikirari yayi da bakinsa cewa shi yana kaza da kaza da kaza da kaza ba, to kai fa a wajenka ba fasiki ba ne. Wannan ita ce magana ta hankali da kuma shari'a. Shari'a tare take da hankali. To.
Waɗannan su ne a gurguje kuma a taƙaice abubuwan da muka duba a wannan darasi na yau. Cewa Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya ce wa yajibu alaihi, ya zama dole a kansa wa baligi ya yi mai hibzu lisanihi, ya kame harshensa, min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da abin ƙi, wal kalamil qabihi, da munanan maganganu, wa aymani talaqi, da rantsuwar saki, wa intiharil muslimi, da cutar da musulmi, wa ihanatihi, da ha'intarsa, wa sabbihi, da zaginsa, wa takwifihi, da tsoratar da shi, fi gairi haƙƙin shar'iyyin, ba a wani haƙƙin shari'a. Kuma mun ɗauki waɗansu daga ciki, mun ga hadisai da suka yi magana da ma ayoyin Alƙur'ani da suka ƙara jaddada abin da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yake faɗa. Nan kuma gaba ta biyu yake cewa wa yajibu alaihi hifzu basari, dole ne a gare shi ya kame ganinsa, anin nazar ilal harami, daga kallon haram. Wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi, an yanzura ilal muslimi, ya kalli musulmi, bi nazaratin tu'zihi, da kallon da zai cutar da shi, illa an ya kuna fasikan, sai dai idan ya zama fasiki, fa yajibu hijranuhu, to dole a ƙaurace masa. Waye fasiki? Shi ma bayani ya gabata. Wannan shine kawo ƙarshen wannan darasi namu na yau. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, kurakurai da na tafka a cikin wannan karatu Allah ya yafe min. Abubuwan da na faɗe su na lada daidai, ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi tarayya da ni da ku da mawallafin wannan littafi na asali a cikin wannan lada. Wanda yake da buƙatar bibiyar wannan karatu, kamar yadda ake faɗa har kullum, a ƙasan wannan bidiyo akwai majoni wanda za mu ga an rubuta mo. Idan mutum ya latsa zai kai shi akwai wani majonin a ciki wanda idan aka latsa zai kai mutum shafin da zai sauke wannan littafi. Idan kuma littafin ake so, shi ma idan aka tuntuɓe mu ta jikin lambobin da suke cikin wannan bidiyo, to ko ina mutum yake a duniya za mu iya aika masa. Yanzu duniya ta zama ƙaramin ƙauye. Iya kuɗinka, iya shagalinka. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida, Kitabul Akhdari, darasi na 3. Nake yi mana fatan mu haɗu a wani sabon shirin.